أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 14 ga watan 7 shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran. Ban sani ba Allah rama ko zaka tuna ayar da muka kwana.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Idan an tuna jiya mun yi bayani kan yunkurin da Abu Sufyan ya yi na ya zai zama ya saba alkawari amma ba a gane shi ya saba alkawarin ba, wanda ya tura Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i akan ya je ya razana Annabi da sahabbai ya zama ba su fito daga garin Makka ba. Ya je ya ɗauki duk matakan da ya ɗauka, Annabi ya ce ko da shi kaɗai zai fito. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito tare da sahabbai, suna tafiya suna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, madalla da abin dogaro Allah. Qur'ani sai ya bada labarin yace allazina qala lahumun nas, waɗanda mutane suka faɗa musu, innan nasa qad jama'u lakum, lalle mutanen nan wato kafiran Makka sun muku taron dangi, Fakshawhum, ku ji tsoron su. Qur'ani ya ce fazadahum imana. Wannan maimakon ya razana su sai ya ƙara musu me? Sai ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka ce Allah ya ishe mu, madalla da abun dogaro Allah. Malamai suka ce wannan aya tana ƙara tabbatar da fahimtar Ahlus sunna wal jama'a cewa al'imanu yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa sannan yana me? Yana raguwa. Yazidu bi ziyadatil a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Yana ƙaruwa da ƙaruwar ayyuka na ƙwarai, kuma yana raguwa da raguwar ayyuka na ƙwarai ko da ƙara ayyuka na sabo. Wannan shine abin da yake sa imani ya ragu. Ayoyi da yawa a Ƙur'ani mai girma sun tabbatar da wannan. Kun ga a nan Ƙur'ani ya ce fazadahum imana. A suratul Ahzab Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah madaukin sarki ce yayin da masu imani suka ga sojojin taron dangi wanda suka kawo Madina hari a yaƙin Ahzab, kalu sai suka ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah da manzo suka mana alƙawari. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya. Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan, wannan abu bai ƙara wa masu imani komai ba sai dai ya ƙara musu imani wa taslima da miƙa wuya zuwa ga Allah. Kun ga wannan ayar ma ta nuna imani yana me? Imani yana ƙaruwa. A suratul Fatah ya ce huwa allazi anzala sakinata.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Allah shine wanda ya saukar da natsuwa a zukatan masu imani. Allah ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, domin su ƙara imani tare da imanin da dama suke da shi. Wannan ayar ma ta nuna imani yana me? Imani yana ƙaruwa. A cikin suratul Anfal ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah madaukin sarki ce innamal mu'minuna, abun sani kawai mu'mine masu imani su ne alladhina idza dhukira Allah, waɗanda in aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu su cika da tsoron Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyin Allah kuma zadatuhum imana, ayoyin sai su ƙara musu me? Ayoyin sai su ƙara masa imani. Kenan wannan ma ya nuna imani yana me? Allah rama suratul Tauba in ka je can dab da bakin boda. Wa iza ma unzilat suratun faminhum.
وإذا أنزلت سورة وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم
Wa iza ma unzilat suratun yayi dan gari. Aha.
زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Sai Allah ya ce to bannan je ka suratu Muhammad wallazina hatadaw.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Malamai suka ce duka wayannan ayoyi da ke cikin Qur'ani mai girma suna nuna imani yana karuwa. Allah ya ce fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Idan aka saukar da wata sura a Qur'ani, masu imani sai ta ƙara musu imani. A waccan aya Allah ce wallazina hatadaw, Wayanda suka nufi shiriya su ne masu imani. Allah ya ce zadahum hudan, Allah sai ya ƙara musu shiriya, shine sai ya ƙara musu imani. Malamai suka ce imani yana ƙaruwa. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kenan mutane ba imanin su duka daidai yake ba, wani ya fi wani imani ko? Kai kanka akwai wanda in ka kalla ka san ba daidai kuke ba, haka ne? Na'am. Akwai kuma wanda in ka kalle shi za ka kafi shi dama dama, saboda shi imani duk da a zuciya yake, a ayyuka na gabai su suke bayyana da shi. An gane wannan? To shine Allah madaukin sarki ya ce wannan barazana da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, imani kawai ta ƙara musu, sai suka ci gaba da tafiya suna hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil duk sanda bala'i ya tinkare ku, ku ci gaba da karantawa, ba abin da zai same ku da yadda Allah. Ita muka riƙe, matsiyatan ƙasar nan suka rasa yadda za su yi da mu. Gar ka ɗauka akwai wata dabara, babu, ita ce ɗin ne. Hasbunallahu da mun ja ta shikenan, gani nan bari nan da yadda Allah. In ka ga wani abu ya same mu, Allah ne kawai ya ga dama, amma ba wani ne ya shiryo ba. Duk wanda ya shiryo kulumboto sai ya koma kan shi, saboda mun riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da ka riƙe wannan ka huta. Arena ma hankali ne aka bi ka duk aka rataya ma laya, to ba koya ma hasbunallahu wa ni'mal wakil ba. Saboda haka ga guru, ga daga, ga laya da mai hanci da mara hanci, ga daushe tsini, ga kaskaifi, ga baro uwa uba, ga kaudabara. Yau ba bara da ta wuce ba ko bana da take na baka saka kauda ba, balle bara wacce ta riga ta zama me, ta zama past tense, past tense. Ga baduhu, ga layar bata, yau da ka daura ta ka bata. Wai layar bata ce, wai in ka shiga matsala sai ka bata, wai amma sai an naushe ka ɗaya na biyun ne sai ka bata. So wanda ya maka naushe ka karfa ne, me kake tsammani? Kamin ka bata ya batar da kai, kaga an gama. Me za ku rige? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kai dan siyasa ne, riƙe wannan duk ka huta. Duk wani sharri da makirci da za ma riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil kai ta yi. Wallahi ba yadda aka iya da kai. Da sama za ta baro ƙasa ta burma, sai Allah ya sama maka mafita. Wai an yi taron dangi, abokan gaba sun yi wa maƙiya, riƙe hasbunallahu. Maye sai dai ci kanshi, riƙe hasbunallahu, ba abin da zai yi maka. Wani boka, wani malamin tsubbu, a wasu na bibiyar ka, za su gaji da bi su bari. Inda ka riƙe me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi ya ce amanu kulli khaifin, duk wanda ke cikin tsoro ya riƙe wannan zai samu aminci. To idan aka mai da kai mahaukaci sai a rudar da kai, a kidimar da kai gaba ɗaya. Kuma duk malamin da ke ba da laya bai daurawa. In ka samu wani boka da ke rubuta wa mutane layu suna rataya, wata ran ku riƙe shi ku caje shi, ba za ka samu layar a jikin shi ba, saboda shi ma ya san ƙarya ne. Wata layar ma bai san ma mai rubuta a ciki ba. Akwai wanda ya rubuta falata lumuni wa lumu anfusakum. Wai kar ka zarge shi, ka zargi kanka, kai ka mai da kanka sakare har ya rena ma hankali. Me za ku riƙe? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita annabi ya riƙe. Na taba gaya muku wani wanda ya sabata da lafiya yana bala'in san yarinyar. Aka kai ta Turai asibiti, ya rinka kashe kuɗi. Likitoci ko sun gane ba za ta tashi ba, ciwon ba wanda ake warkewa ba ne. Saboda tsabar kuɗin da yake kashewa har tausayinsa ya kama su, ya ba harkokin shi. Suka ga wannan ya kamata su taimake shi. Taimakon da za a mar shine a kashe ta ya huta don ya koma ya ci gaba da harkokinsa, tunda ba tashi za ta yi ba. Akwai allurar da an mata za ta mutu, amma ka'ida allurar sai ya sa hannu ya amince. Ka zo aka ce Alhaji, eh, wata allura ce muke so a yi wannan yarinya don ta ƙara samun natsuwa, amma sai ka sa hannu. Ya yi shiru ya rasa wace allura ce wannan, ba a taɓa ce masa sai ya sa hannu ba sai yau. Can sai dogara da Allah, da ya karɓi biron kamin ya sa hannu sai ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil, sai ya sa hannu. Ana danna mata allura sai ta warke. Kai abin ya tada musu hankali. Suka ce kai zo zauna mu ma bayanin gaskiya. Shi yana ta murna an mata allura ta tashi. Suka ce bari mu gaya ma gaskiya, kaji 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 halin da ake ciki. Ba a taɓa yi wani wannan allura ya rayu ba, mun yi ne don ta mutu ka huta, don mun san ba za ta rayu ba a iya ilimin mu daidai gwargwado. Ya ce to wallahi ni babu abin da ne da zan sa hannu dai na ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Me ma'anar Allah ya ishe ni, madalla da abun dogaro Allah? A cikin likitocin akwai wanda suka musulunta, saboda su sun gane cewa lalle Allah ya kai a dogara da shi. Dogara ga Allah ka huta da duk wata matsala da ka sani. Allah ka sa mu dace. To alaran ma ga su sun iso Badar, Abu Sufyan bai zo ba. A asirin kafiran Makka ya tono, duk duniya ta gane sun zama matsorita, sun ji tsoro a ba su ruwan maɗaci. Ga sahabbai kwana 8 a Badar suna baje koli ba kowa. To me faru a wannan lokacin, alarama?
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
To da ya zama ga su a Badar, mun ce ko Badar kasuwa ce a wurin, sun zo da niyyar yaƙi, to yanzu ba yaƙin. Sai ga wani iri ya kawo kaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya taya, sai aka sayar mashi. Da annabi ya sayi wannan kaya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a baje kolin kayan a kasuwar Badar a ci gaba da saidawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ci riba da ba su taɓa samun riba irin wannan ba. Da aka sai da kayan aka samu riba mai yawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ribar da aka samu a raba ta tsakanin sahabbai gaba ɗaya, kowa a bashi jari shi ma ya ci gaba da kasuwa a Badar. Saboda annabi ba mai son kai ba ne. In ɗan Najeriya ne ya murƙushe kan kuɗi sai ce to yanzu abin da za a yi mu hanzarta mu koma. Da shi dai duk da ya dalla kansu baya da matsala. Ribar da aka samun gaba ɗaya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba wa sahabbai ita gaba ɗaya. Aka raba, kowa ya samu me? Ya samu jari. Kawai sai aka ci gaba da business. Sai ga filin daga ya koma kasuwar baje koli. Sahabbai suka yi business, aka ci riba mai yawa, suka samu kuɗaɗe. Za su koma ina? Za su koma gida. Allah ce fanqalabu bi ni'matin minallahi. Sai ga sun juya sun koma gida da ni'ima daga wajen Allah. Me ni'ima daga wajen Allah? Ladar da suka zo nema ta jihadi Allah bai tauye musu komai ba, da ladar za su koma. Shine fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin, da kuma wata falala daga Allah. Menene falala daga Allah? Shine kasuwanci da suka yi suka samu kuɗi, kuma yanzu kowa ya samu kuɗin da zai koma gida ya sai abinci ya yi cefane ya tabautar Allah bai da matsala. Allah ya ce lam yamsashum su'un, babu wanda wani ciwo ya shafe shi, ba wanda aka sara da takobi, ba wanda aka soka da mashi, ba wanda aka harba da kibiya. Allah ya ce wattaba'u ridwanallah, kuma suka bi yardar Allah madaukin sarki. Ba su saba alkawari ba, alkawarin da aka yi sun zo sun cika domin yi wa Allah biyayya. Allah ya ce wallahu zu fadlin azim, lalle Allah ma'abucin falala ne mai girma. Allah ka kara mana daga falalarka. Sai Allah ya ce mai gaba Allah?
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wannan barazanar da aka yi wa annabi da sahabbai, inna ma zalikum shaytanu, abun sani kawai wannan shaidan ne, yukawwifu awliya'ahu, ay yukawwifukum bi awliyaihi, yake tsoratar da ku waliyansa. Su wane ne waliyansa? Su ne kafirai na Qurayshawa. Wannan ya nuna yadda Allah yake da waliyi, shi ma shaidan yana da me? Yana da waliyi. Ya ake gane bambanci tsakanin waliyin Allah da waliyin shaidan? Shi waliyin Allah, Allah yake yi wa biyayya, koyaushe za ka kan shi kan Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk wanda ka ji ya ce yana da kulambotan da zai hada a kashe wani, ya ce maka waliyi ne, ƙarya yake, waliyin shaidan ne, ba waliyin Allah ba ne. Wanda ya ce maka yana gani har hanji, waliyin shaidan ne. Wanda ya ce a ɗebo likafani za a haɗa laƙani, waliyin shaidan ne. Wanda ya ce a yanko nonon mace za a haɗa laƙani, waliyin shaidan ne. Wanda ya ce a ɗebo ƙasan makabarta, waliyin shaidan ne. Wanda ya ce a ƙwaƙwalo idon jariri, waliyin shaidan ne. Wanda ya rubuta ƙur'ani da jinin haila a jikin allon ƙarfe, wai kaji an ce ga wani mai allon ƙarfe, ɗan damfara imani ne. Waliyin waye? Waliyin shaidan ne. Saboda waliyin Allah shi yana kan ƙur'ani ne da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da zaka ga mutum yana tafiya kan iska saboda daraja, kar ka yi da waliyi ne, sai ka auna ƙur'anin shi da ayyukansa da ƙur'ani da sunna.
In kan Qur'ani da sunna ne, to karama ce. In ayyukansa ba sa kan Qur'ani da sunna fa, shirgegen mushriki ne, matsafi ne, wasu aljanu ne suka tallabe shi. Wasu aljanu ne suka tallabe shi. Zo mu aikin abin nan Saudiya da muka je aikin hajji, akwai wani malami na sunna a ƙasar Sudan. Sai aka samu wani waliyin ƙarya, wani waliyin shaidan ya fito, wai shi karama yake. Sai a samu kara, kara wanda bai da kauri, sai a ɗora akan rijiya, a gita akan rijiya, sai ya hau kan karen ya tsaya. Karen yana kan me? Kan rijiya. Kara za a samu siriri, an san kara? Kara zai ɗauka mutum? To gashi akan kara singalalinsa akan rijiya mai zurfi, kuma karan bai kare ba. Aka ce karama kenan. Allah ƙara wa shehu karama. To sai Allah ya sa aka samu wani malamin sunna ya zo wurin, ya ce ƙarya kake, kai matsafi ne, ba waliyin Allah ba ne. ‘Yan shan miya da ‘yan sai kayi da ‘yan amore suka tsaya kamar za a daki malamin sunan, saboda ya yi wa babban mutum mai daraja rashin kunya. Sai ce to ya gita karen ya hau kan rijiyar. Nan take aka zo aka taru, aka gita kara kan rijiya. Wannan waliyin ƙarya ya hau kan kara ya tsaya, ya ce to gani na tsaya, kai in ka isa ka zo ka hau. Ya ce a ci gaba da tsayuwa. Ya ce ai gani tsaye dama ba inda zan je. A hankali sai fara karanta ayatul kursiyu, shi wannan malamin sunna. Sai ya fara Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kamin ya fara karanta ya ce ya Allah, wannan ɗan da fara imani in ka bashi zai tafi da imanin jama'a. Ya Allah, ka tona masa asiri don su gane ba waliyinka ba ne. Yana kamo ayatul kursiyu nan, kamin ya kai ƙarshe wannan kara da waliyi ke zaune kawai tsaye akai kawai sai ya kare. Wali kara na karyewa sai bibi sai cikin rijiya tenjem. Sai ga wali daga cikin rijiya na dan Allah ku taimaka ku fiddo ni. Ya ce a'a, nuna karama kai tsalle ka fito. Dama da ya tsaya kan karan, aljanu ne waɗanda suka tallabe karan. Aljanu ne suka yi me? Suka tallabe karan. Saboda haka su ne suke tallabe da shi. Tunda suke tallabe da shi, shi yasa karan bai karye akan wato aljanu da suka tallabe shi ne. To yanzu an ja ayatul kursiyu, kowane aljani ya san inda dare mashi. Yanzu sai aka bashi kan kara. Kara zai iya ɗauka shi? Katon banza sai ya ƙasa kawai. Wannan ne dalilin da ya sa malaman aƙida da wannan aya suka ce tsoro ya kasu kashi uku. Akwai tsoro da ake cewa kaufu shaitan, tsoron shaiɗan shine wani azzalumi, wato a maka barazana ka gagara faɗin gaskiya, amma barazana ka gagara aiwatar da abin da Allah ya ce ka aiwatar. Wannan ana kiran shi kaufu shaitan. Irin wannan tsoron haramun ne a musulunci. An gane wannan? Akwai tsoro da ake cewa kaufu sirri. Shi kaufu sirri shirka ne. Shine ka ɗauka wani na iya yin kulumboto ya cutar da kai ba da izinin Allah ba. Akwai abin da ake cewa kaufu ɗabi'a. Wani ƙato wanda in ka kalle shi in ya naushe ka ɗaya kana yana iya kai ka ƙasa. Ya dunguri goshin ka ya ce yi magana ka gani yanzu in naushe ka, ka ce na ƙi ne magana a zauna lafiya. Saboda ka tsorita. Wannan tsoron baka saba wa Allah ba. Kaufu ɗabi'a ne. Da kura za ta faɗo cikin ɗakin nan babu takunkumi, ya za a yi? Aljari mufidu mubtada da kabaru mubtada. Idan ka fita da gudu ka kura ba takunkumi, ka saba wa Allah? Baka saba wa Allah ba. Kaufu ɗabi'a ne. To shine Allah ya ce inna ma zalikum ash-shaytanu yukawwifu awliya'ahu. Sai Allah ya ce fala takafuhum, kada ku ji tsoron su, wa kafuni, ku ji tsoro na ni Allah, in ji Allah, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Duk lokacin da kuka kafiri yana faɗa da musulunci, to abin da za ku yi, ko ku yi ƙoƙari ku daidaita da Allah. Ku yi ƙoƙari ku daidaita da wa? Da Allah. In dai kuka daidaita da Allah, to kafirin bai iya cutar da ku. Munafiki da ke haɗa kai da kafirai a cutar da musulunci, irin munafakan musulman nan, ko hango su, mun ringa tona musu asiri kenan da yardar Allah. To irin waɗannan munafakan kada su razana ku. Abin da suke karya ɓata muku dai, kar ku yi baƙin ciki. Ku dai ku yi ƙoƙari ku daidaita da Allah, ya zama kun tuba, kun zama mutanen ƙwarai waɗanda Allah zai iya karɓar su. Sauran aikin ku barwa Allah, ku ga me Allah zai yi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Waɗannan da suke gaugawa wajen taimakon kafirci da yi wa musulunci kafar angulu, kada su sama bakin ciki ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce innahum lan yadurru Allah shay'a. Lalle su ba su iya cutar da Allah da komi. Duk makircin da za a yi, da makarkashiyar da za a yi, da kulumbotan da za a yi, ƙarshe bala'in kansu zai koma. Bala'in kansu wa zai koma? Kansu zai koma. Ya fara koma ko bai fara koma ba? Ya fara komawa. Ko ba ku ji shi wannan ɗin an fara magana a sallamo shi ya koma ƙauyensu ba? Ƙarya nake? Ba za a haɗa kai da kai a musulunci sharri da makirci da kafar angulu ba. Bismillah. Kana nan za ta haɗo ku. Ka dawo ƙauyenku ko mu ga in za ka zauna lafiya a ƙauyen. Wannan ita ce ƙa'ida. Duk wani munafikin da ya ce da shi za a haɗa kai a yi wa musulunci sharri, to ku tsaya ku sa ido, za ku ga ƙarshensa. Ku waiwaya baya, duk waɗanda aka haɗa kai da su aka ci amanar musulmai da tunanin wannan zai ba su girma, zai ba su ɗaukaka, buƙatar su za ta biya. Gaba ɗayansu cikinsu akwai wanda buƙatar za su ta biya? Kowa cikinsu me yi? Failing yayi, da ƙarshe koma shine abokin gaba. Haka ne? A magana Allah a fili take. Ƙarshe sai ka ji mutum da kansa ya da yana cewa billahi lazi da duk ban gano ba, sai yanzu na gano, sai yanzu da you are useless and hopeless tukuna ka gano. Su ma sauran za su gano. Ba dai Najeriya ba ce? Ba Abuja ba ce? Ka shiga ka ji ta yi daɗi? Tana da titina, tana da weza mai kyau, akwai wutar lantarki. Bismillah, ga Abuja nan. Inda Abuja ce, ga ta nan, ga fili ga mai doki. Malamai suka ce waɗanda ake magana akan su a wannan aya su ne Yahudawa da munafukai. Yahudawa da munafukai, Yahudawa munafukai da ke haɗa kai da Yahudawa a cutar da addini. Me yasa? Suka ce domin Allah maɗaukin sarki ya yi bayani a cikin Suratul Ma'ida. Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم عن بعض مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Kai ka ji aya sai ka ce wa ka saukar da ita. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wa inna masu gaugawa taimakon kafirci ayyuwa musulunci manaqisa, kasu sama damuwa, kasu sama bakin ciki. Su waye wayannan? Min allazina qalu amanna bi afwahihim, daga waɗannan da suka ce mun yi imani, mu musulmai ne, amma da baki, walam tu'min qulubuhum, zuciyarsu bata yi imani ba. Kai wani da ka gan shi ka san wannan half caste ne, ƙwarya ƙwaryan arni ne, ko da yana sa rigar musulmi. Domin makircin da za a haɗa kai da shi a yi wa musulunci, arnan ma sai wanda ya arnantu zai yi. Min allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Allah ya ce wa min allazina hadu, haka nan daga cikin Yahudawa. Kenan akan samu munafikan musulmai ne su haɗa kai da me? Da munafikan Yahudawa dan ayi wa musulunci makarƙashiya, wa musulunci kafar angulu. Akwai wanda in dai buƙatarsa ta siyasa za ta biya, to a ce ku daina sallah ma gaba ɗaya shi ba matsala ba ne. A rufe masallatan ku gaba ɗaya ba matsala ba ne. A bi ku da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya a yanka, in dai shi da 'ya'yansa da matansa ba wanda aka taɓa ko buƙatarsa ta biya, shi ba matsala ba ne. Kuma yana kiran kansa me? Yana kiran kansa musulmi. In ka yi magana ce maka addini daban, ka ji arne. Shi bai san kalmar siyasa ma larabci ce ba. Mece ce? Kuma sai an gama amfani da shi a jefar da shi. Kuma dan tsabar rashin hankali ba zai iya waiwaya ba ya ga waɗanda aka yi amfani da su ƙarshe aka ƙare da su. Waɗanda aka ɗauko aka yi amfani da su suka ci amana al'umma su, ƙarshen rayuwarsu kuma ya ta zama. Da aka ci moriyar gwanga ya aka yi da koranta. Ya kamata in kana da hankali. Wai sai ce a'a, wayancan ba su iya tactics ba ne, shi akwai matakan da ya ɗauka. Baka da hankali. Allah ka gafarta mana. To shi yasa malamai suka ce a wannan ayar ana magana ne tsakan munafikan musulmai da wa? Da Yahudawa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri innahum lan yadurru Allah shay'a. Allah ya ce abin da yasa kaga ga wayannan mutane da sunan musulunci, amma za a haɗa kai da su a yi wa musulunci kafar angulu da sharri da maƙarƙashiya, a karya musulunci da musulmai da su. Abin da ya ja wannan, yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah yana nufi ne in kiyama ta tsaya ya zama ba su da rabo komi kankanta sa a wajen Allah. Ba su da rabo a wajen wa? Ba su da rabo a wajen Allah. Haka mutum zai ƙara rayuwarsa sai an je gaban Allah ka samu bai da rabo, lada ƙwara ɗaya bai da ita, saboda ɗan abin da ya yi mai kyau kyau ɗin ma duk ya durme da shi wajen ƙullawa musulunci sharri. Yana tashi mala'ika ya nuna masa jahannama road, a ce wannan hanya ita ake bi in za a je jahannama, in za ka yi tazarce zuwa sakara kuma daga nan. Shine yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah ya ce walahum azabun azim, sannan a gare su akwai azaba mai ƙarfi mai girma. Sai Allah ya ƙara wata magana ya ce me?
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina ishtaraw al-kufra bil imani, lalle waɗanda suka sayi kafirci da imani, suka karɓi kafirci suka mika imani. Malamai suka ce shine wanda ya taimaki kafirci ya danna musulunci. Ya taimaki kafirci ya danna musulunci. Duk waɗanda suka taimaki kafirci ya danna musulunci a baya, daga 'yan siyasa da waɗanda ke cikin sarakuna da waɗanda ke cikin maluman addini da waɗanda ke cikin dattawan ƙasa, duk ina suke yau? Wane ne bai wulaƙanta ba a cikinsu? Allah zai yi magana ya fasa? Allah in ya faɗa riga an gama. Innal ladzina ishtaraw al-kufra bil imani lan yadurru Allah shay'a.
Allah ya ce ba su cutar da Allah da komai ba, ba abin da za su iya cutar da Allah, shi mulkinsa ya wuce nan. Ƙarshe kuma lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi tana nan a kansu. Ko kwanaki na ji wani cikinsu yana magana, a harkar nan da mu aka kafa, ba abin da ba mu yi ba, mun zagaya mun kukkulla, amma yau an watsar da mu, ba a yi. Tun yaushe Allah ya watsar da kai matsiyaci baka sani ba? Tun Allah ya sallame ka, dan me ba za a ci gaba da sallamar ka ba? Allah sai ƙara faɗin wata magana, me Allah ya ce alaram?
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
To ya lamarin yake?
إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Tana yiwuwa ka gano wani ya daɗe yana ƙulla wa musulunci sharri kuma har yanzu ba abin da ya same shi. Yana faruwa ko baya faruwa? Tun yana matashi yake wa musulunci sharri har tsufa ya same shi, amma kuma duk dai yana nan har yanzu da shi ake murzawa ana tafiya. Ka ɗauka ya sha, bai sha ba. Bai me ba? Bai sha ba, ba inda ya sha. Allah maɗaukin sarki ya ce me? Wala yahsabanna alladhina kafaru. Kafirai kada fa su zaci annama numli lahum khairul li anfusihim, cewa jinkirin da muke yi musu wai alheri ne ga karan kawunan su. Sun daɗe suna yi wa musulunci kafar angulu da makarkashiya da sharri, kuma suna nan babu abin da ya same suna zaune lafiya. Kada su ɗauka wannan alkhairi ne a gare su, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce innama numli lahum liyazdadu isma. Wannan jinkiri da muke yi muka basu suka daɗe, ga shekaru, ga kuɗi suna samu, ga matsayi ana ƙara basu, alhali sun daɗe suna yi wa musulunci sharri da kafar angulu da makarkashiya. Allah ya ce muna yin wannan ne muka basu tsawon lokaci liyazdadu isma, don su ƙara tara zunubi, don mu ji daɗin babbaka su a lahira, in ji Allah. Wannan jinkirin ba wai lafiya ba ne, balle ka ce oho har yanzu dai da mu ake yi, to a ci gaba da yi da ku, liyazdadu isma. Allah ya ce walahum azabun muhin, a gare su akwai azaba ta wulakanci. Wani zai ce ayoyin nan sun yi zafi da yawa, to ba ni nazo da su daga Gombe ba, a Qur'ani suke, fassarawa kawai nayi. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba?
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله.
Na'am.
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ku ji wata magana daga Allah. Mu fassara? Allah ya ce ma kana Allahu li yazara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah bai kasance wato ya bar mu'minai akan halin da suke ba. Kawai ko ya ce mai imani ne shi shikenan kawai Allah ya bar mu ita tafiya haka. Allah ya ce wannan ba ɗabi'a sa bace. Wannan ba sunnar sa bace. Kawai dan kowa ya ce ya imani kawai shikenan. Kawai da ka sa rigar musulmai, ka sa hulan musulmai, ran juma'a ka zo an buɗa ma ka zauna sahun gaba shikenan sai ka ɗauka ba matsala, haka za a yi ta tafiya. Allah ya ce ba haka tsarin sa yake ba shi. Ya tsarin yake? Allah ya ce ku da kuka ce kun yi imanin ba haka zai bar ku ba, sai ya jefo jarabawa. Me yasa zai jefo jarabawa a cikin ku? Shine hatta ya mizal khabitha min at-tayyib. Domin Allah yana so ya tace, ya bambance, ya ware masu kyau tsarkakakku, ya bar rubabbu rubabi a gefe ɗaya, in ji Allah. Abinda Allah zai yi kenan. Sai an tace, an nuna na ƙwarai, an nuna miyagu, an nuna na banza. Lokacin yana nan tafi, za mu gane inda kake. Lokacin yana nan tafi, jarabawa tana nan tafi. A lokacin za a gane ina kake. Dole a gane anguwarku. Ko Ko dole a san inda kake. Hatta yamizal khabisa min at-tayyib, in ji Allah madaukakin sarki. Kai ka san akwai inda mun ganka ba sai mun faɗa ma kana cikin kabis ba. Allah ya ce sai ya ware, sai an gane na ƙwarai, sai an gane na banza. Waye na ƙwarai, waye na banza za a gane, in ji Allah. Allah ya ce abin da yasa yake jiwo jarabawa irin wannan a ware na ƙwarai da na banza shine wa ma kana Allahu li yutli'akum alal ghaibi. Allah bai kasance zai tsinkayar da ku gaibi ba, ya nuna muku zukatan mutane ku gane wannan mumini ne, wannan munafiki ne. A Allah ba yi wa mutane haka. Ba zai sanar da ku gaibi ya nuna muku abin da ke cikin zukatan mutane ba. In dai mutum ya ce shi musulmi ne mai imani, ba ku da zaɓi sai ku karɓe shi ko? To sai Allah ya aiko da jarabawa da in munafikin ne za ku gane munafikin ne, gashi ya koma gefe. Yanzu ka an san matsayin shi ko ba san matsayin shi ba? An san matsayin shi ko ba tare da an ga abin da ke cikin zuciyar shi ba. In ya ce eh Allah shi ya sa abin da ke cikin zukatan mutane, eh Allah shi ya sani, to amma ya je ho jarabawa ta fito, mu ma mun sani yanzu. Shine wa ma kana Allahu li yutli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yakan zaɓi wanda ya ga dama daga cikin annabawansa sai sanar da su gaibi. Shi yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya masa munafukai da ke cikin majalisarsa. Haka aka zo masa da list, Jibril ya kawo mashi wannan list ne na munafukai a majalisarka. Eh, wancan munafiki ne, munafiki ne. Aka lissafa masa. Annabi bai gaya wa kowa ba sai Huzaifatul Yamani. Shi yasa ake cewa Huzaifatul Yamani sahibu sirri Rasulillah, abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huzaifatul Yamani kenan. Sahabbai sun yi Huzaifa ya gaya musu, ya ce a sirri ne annabi ya gaya mu, ba zan gaya wa kowa ba. Bayan da so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce to yanzu annabi bai duniya ka gaya mana. Ya ce a ban tuna sirrin annabi yana da rai ba sai bayan mutuwar shi, ba zan faɗa ba. Sai na Umar sai lallabo ya zo ya samu Huzaifa ya ce da Allah cikin list ɗin nan da aka nuna maka na munafikai ba suna na ciki? Sai na Umar ba sai da Allah list ɗin nan na munafikai da annabi ya baka ba suna na ciki? Huzaifa ya ce haba Umar, wace irin magana kake? Ya za ya samu sunanka cikin list ɗin munafikai? Ce ani dai ka ce mun babu sunana a ciki ka gani. Sai da ya ce masa ba sunanka a ciki, sannan hankalin Huzaifa ya koma ya kwanta. A sai da doktor sannan hankalin sai na Umar radiyallahu anhu ya koma. Sai da ya bashi tabbas yanzu shi ya samu me? Ya samu clearance. To ya zai iya gano sauran? Saboda su munafikai Allah ya wata magana akan su, ya ce fala tusalli ala ahadin minhum mata abada.
فلا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Saboda me?
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Daga yau har ƙasa ta naɗe kar ka kuskura ka ƙara yin sallar gawar munafiki in ya mutu. Ɗaya daga cikin munafikan nan ya mutu kar ka sallaci gawarsa. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji sharrin munafiki a addini. Saboda shi za a tona rami ku fada. Shi kuma duniyarsa bata samu matsala ba, bukatarsa ta biya, bai da damuwa. Allah ya ce kai ba ma sallar gawarsa ba, wala taqum ala qabrihi, kar ka tsaya kan kabarin shi ma ka mashi addu'a. Ka ce Allah ya ji kanshi ma an hana ka. Dan Allah ya zartar ba zai ji kanshi ba, kaka bata wa kanka lokaci. Mutumin fa yana sallah, amma saboda ya kulle wa musulunci sharri da shi ake haɗa kai a cutar da Islam. Allah ya ce kar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sallaci gawarsa, kai ya tsaya kan kabarinsa ya masa addu'a. To da Musa da Umar yaya za a yi kan tsautsaye ya hau kansa bai sani ba ya sallaci wani munafiki. To da an ce wani ya mutu an sanar da sallar jana'iza, sai na Umar ba zai zo da wuri ba. Sai jama'a sun gama taruwa sai ya zo sai ya leƙa, ya samu wata kwana sai ya laɓe sai ya leƙa, ya ga Huzaifatul Yamani ya zo sallar jana'iza ko bai zo ba.
Idan ya Huzaifatul Yamani ya zo sallar jana'iza, ya ce to wannan ya samu clearance, ya yi passing screening, ba matsala, sai ya ƙara so a yi sallah da shi. Domin ya san Huzaifa zai zo sallar munafiki? Ba zai zo ba. Amma idan ya ga har za a tada sallah Huzaifatul Yamani bai zo ba, sai ya ce to wannan cikin ɗayan biyu, ko dai Huzaifa bai zo ba saboda wani uzuri ne ya hana shi zuwa, ko kuma Huzaifa bai zo ba saboda ya san munafiki ne, ba zai sallaci gawan munafiki ba. To kai ka samu matsala, da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka, sai ya sha kwana ya koma, ba zai je sallar jana'izar ba. Allahu akbar. Allah ka shirya da mu, Allah ka tabbatar da addinin mu, Allah kar ka bari addinin mu ya rawa, Allah kar ka bari mu sai da addinin mu mu karɓi naira Najeriya. Abu mamaki sai ga maluma da rauna. Je ka nemi jaridar Vanguard ka karanta, sauran ƙarin bayani za ka samu. Amma dai mun gode wa Allah, malumanmu na sunna sun yi abin da ya kamata su yi. Wallahi sun cije suka ce ba da mu ba gada a makabarta, ba da su ba gada a ina? A makabarta. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر.
Allah ya ce ba zai tsinkaye da ku gaibi ba ku annabi ne, annabawa ne Allah yake zaɓa ya tsinkaye da su gaibi har a sanar da su wannan shine munafiki, wannan shine ba munafiki ba. To ku tunda Allah ba zai haka ba, sai Allah ya kawo jarabawa dan a ware alkabis da at-tayyib saboda kar ku fada cikin tarko. Allah ya ce to abin da za ku yi shine fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah sannan ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in tu'minu, idan kuka yi imani wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce falakum ajrun azim, a gare ku akwai lada mai girma. Wani zai ce ayoyin nan sun yi zafi da yawa. Ba su yi zafi ba, magana ce ta wa? Ta Allah. Allah ne ya faɗi magana, magana ce a Ƙur'ani. Kun san matsalar mu kuma yan izala, aya duk wanda ta zo kan shi za mu fassara ta, ba mu lallabawa. Aya ta zo kanka ka ce ai kafaran Maka ake nufi da munafukan Madina, har da na Yola, ko ban da shi? To wannan shine gaskiyar magana. Me Allah ya ce gaba laram?
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su dukiya, amma ba su yi taimakon addini da dukiyar. Wannan ita ce babban matsalar mu a Najeriya. Matsalar mu a Najeriya ba musulmai ba su da kuɗi ba ne. Musulmai suna da me? Suna da dukiya. Hasali wanda fi kowa kuɗi a bakar fata Afirka gaba ɗaya ɗan ina ne? Ɗan Najeriya ne. A Najeriya kafiri ne ko musulmi ne? Musulmi ne. Musulmi ma na arewa wanda ake ga yana ɗan kusa ta can da wasu Shehu Ɗan Fodiyo haka, duk da bai ƙarisa ba, amma dai ta ɗan can can haka yake. Kenan talauci matsala ne a gare mu? Ba matsala ba ne. Lissafi aka yi su wa ya fi kuɗi, aka samu Dangote daga jihar Kano. Muna masa addu'a alkhairi. Akwai abin da ya wanda mun ji daɗin sa. Bankin Aljaiz sanda aka kafa shi an samu matsala na ya bankin zai tsaya da kafafun shi. Ana dab da rijistar bankin ta gagara saboda kuɗin da ake buƙata sai an haɗa kamin a yi establishing na banki sun gagara haɗuwa. Wannan bawan Allah ya ɗauko kuɗinsa naira biliyan 1 zuba a ciki a matsayin jari don kan bankin ya kare. Wannan abu ne mai kyau ko mara kyau? Ba ku ansa ba. To muna addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Kun san mu matsalar mu, duk wanda ya harkar arziki sai mun faɗa. Sai mun yi me? Sai mun faɗa.
Ba wai damuwar mu shine ka ɗauko kuɗi ka ba mu ba, a'a, ka taimaki addini a ta kowane gefe ne. In muka je sai mu ma addu'a. In kai tsiya kuma muka ji mu ma tofin alatsi ne, shi ma ba mu shiru. In kai arziki fa, mu yi addu'a mu ce ga abin da kai na addini, a ma addu'a Allah ya saka ma da alkhairi ya taimake ka. Wannan ita ce ƙa'ida ta malaman sunna duk inda suke. Masu kuɗi da muke da su da za su cire dukiyarsu a taimaki addini, da musulunci ba zai zama mabaraci ba. Da ba zai zama mai ba? Mabaraci. Mutane suna nan musulmai sun tara kuɗin da ba su ma sanya za su yi da kuɗin ba. Amma sai aka yi rashin sa'a, wani tun tasowar shi bai taɓa tuntuɓe da Islam ba. Kawai ya tashi ne kawai ɗan gargajiyarsa ya sha boko ya ƙoshi ya fara hudda da Turawa da Yahudawan Isra'ila sai ya zama ba Yahude. Abin da ya ɗauka musulunci kawai in ya sallah an gama. Waya ya ɗauko gudunmuwar sai sa a gina Islam, wannan bai cikin ajandar shi. Zakka kawai in za a cire, a ce masu kuɗin mu gaba ɗaya za su cire zakka, wallahi musulunci zai fita daga wulakanci. Haka ne? To duk wanda Allah ya bashi dukiya ya ƙi cire zakka, ya ƙi taimakon addini da dukiyar, to ga ayar da Allah ya ce mu karanta mashi. Allah ya ce me? Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Waɗannan da suka yi rowa dangane da abin da muka ba su na daga falalanmu, in ji Allah maɗaukin sarki, kada su zaci cewa wannan rowar da suka yi alheri ne a gare su. Dan yayin da suka yi rowa suka riƙe kuɗin su, kuɗin na nan a hannunsu, to kar su ɗauka kuɗi su ne alheri. In ya riƙe kuɗin shi to abun alheri ne a gare shi. Kun sai yanzu mutum ya samu na ɗan ofis yana sata yana tarawa, ya sai katuwar mota ya gina gida a nan Yola, sai kaga ana girgiza kai, ana wallahi yaron nan ya samu alheri bana. Alheri? Wallahi bala'i ya samu, ba alheri ya samu ba. Me ya samu? Bala'i. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi. Waɗannan da suke yin ruwa dangane da abin da Allah ya ba su na falalarsa, kada su yi tsammani huwa khairan lahum, cewa shi fi alkhairi a gare su. Bal huwa sharrun lahum. Allah ya ce wannan sharri ne a gare su, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Za a rataya musu abin da suka yi rowan nan da shi a ranar tashin alkiyama. Me ake nufi da za a rataya musu? Malamai suka ce za a lizimta musu sakamakon laifin da suka aikata. Dan duk abin da aka lizimta maka sai ka ce a rataya maka. Idan aka baka kwamishina ana taya ka murna, ka ce wallahi gwamnati ce ta rataya mana wani nauyi. Me kake nufi da an rataya maka? An lizimta maka wani aiki, wani abu da ake so ka yi. To shine ma'anar sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah madaukin sarki ya bashi dukiya sai ya ƙi ya cire zakar dukiyar tasa, ga dukiya an bashi amma ya ƙi ya cire zakka, in kiyama ta tsaya wannan dukiyar za a mai da ita wani ƙaton kumurcin maciji. Wannan ƙaton kumurcin maciji, a macizan ma irin wanda ya fi dafi, sai a rataya masa shi. Wannan maciji zai buɗe haƙoransa ya kama shi a kumatu domin ya zazzage masa dafinsa gaba ɗaya. Yayin da macijin yake sararsa yana cizonsa, sai rinka ce masa ana maluka ana kanzuka, ni ne dukiyarka, ni ne taskarka. Ba ka tara ka ƙi zakka ba? Wallahi akwai masu kuɗi da yawa suna nan ba su zakka. Akwai wanda matarsa da abin yayi zafi ta ce da Allah ya samu masa ta wani kaset da aka yi wa'azi mai zafi akan zakka, tana so ta samar yaji. Aka samo mata, da daddare ya nutsu ya kwanta sai ta kunna mar kaset din. Aka rinka zazzaga ana kawo ayoyin zakka da bala'in da zai samu wanda ba zai bai fidda zakka ranar tashi alkiyama. Tun yana huci har ya fara hada zufa, ya gagara bacci, ya tashi ya kunna AC amma bai daina zufa ba. Da kaset ya kare ta ya ce ke ina kika samu wannan kaset? Ta ce na ga hatsarin da muke ciki ne ni da kai, ina mataka ba ma fidda zakka, ga dukiya mun tara, na ga ya kamata kai ma ka ci. Ya yi shiru ya ce to kin kyauta, a nemo malami ya lissafi. Aka nemo malami aka fara lissafin dukiyar da ke Najeriya da ta Germany da ta Faransa da ta ina. Da aka yi lissafi aka yi lissafi aka ce 1 bisa 40 kawai za a cire. Da aka fidda 1 bisa 40 ɗin ya kalli tarin kuɗin ya ce kai, kuɗi fa ba da sauƙi ake tara su ba, wallahi lazi ba zan iya bayarwa ba. Tunda dan wani lokaci lokaci almajirai in sun zo bara ai kuna dan ba su sadaka, to wannan bai isa ba, a maida mun kayana. Sai sake maidawa cikin dukiyarsa. Ko musulmi ne?
Yana nan yana danganta kansa da musulunci. Ba zai iya badawa ba. Sai ya zama wa'azin mai bunsuru. Kun san wa'azin mai bunsuru? Malam Ibrahim ba mai shinkafa ya ce wani mutum ne bai fidda zakka. ‘Ya'yan da abin ya dame su suka ce ya kamata mu nemo wanda zai yi baba wa'azi. Ran da suka ji wani malami yana wa'azi yana caji, suka ce yauwa, muna so ka zo ka yi babanmu wa'azi dan bai fidda zakka, dan ya rinka fitarwa. Ƙarshe aka kawo malami, malami ya zo ya rinka wa'azi yana caji akan marasa fidda zakka. Dattijo tun ya kura wa wannan malamin ido yana girgiza kai har sai ya fara kuka. Hawaye. Yara suka ce alhamdulillah, baba ya sha wa'azi, za a samu canji. Bayan mai wa'azi ya gama ya tafi, da safe suka gaida mahaifinsu, suka ce kai baba, jiya an yi wa'azi. Ya ce eh, ƙwarai an yi. Ka ce baba, ai na ga wa'azin nan ya ratsa ka sosai, mun ga har kuka kake da ana wa'azi. Ya ce eh to, babu shakka na yi kuka, amma ni gaskiya ba wa'azin ne ya sa ni kuka ba. A to me yasa ka kuka? Ya ce wallahi sanda mai wa'azin ne zo na wa'azi, ba kuka kamin na fara kukan sai da na kura masa ido ba? Suka ce ƙwarai da gaske. Ya ce wallahi da na kura masa ido sai na ga gemun malamin ya yi kama da gemun bunsurun nan nawa da ya taɓa bata. Ya ce nan take sai tuno min da wannan bakin ciki. Ya ce bakin cikin batan bunsurun nan gaba ɗaya sai dawo zuciyata. Ya ce wallahi kukan da kuka ina yi na bakin cikin batan bunsuruna ne. Wa'azi ya shiga? Baba har yanzu yana cikin ruwa. Walillahi mirathu samawati wal ard. Gadan sammai da ƙasa duka na wane ne? Na Allah ne. Sai Allah ya ce me? Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ka gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.